بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Damaturu, jihar Yobe a Najeriya. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan masallaci mai albarka na wato Gwani Mukhtar Islamic Foundation a wannan gari na Damaturu a Guji Barot. Yau kwanan wata 23 ga watan 6, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 1 shekara ta 2022 a lissafin 'yan albashi. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu da ku iyaye mata don tattaunawa akan al'amuran da za su taimake mu su inganta mana rayuwarmu a nan duniya, kuma mu je mu gamu da Allah lafiya insha Allah ta'ala. A wannan zamanawa zan tattauna ne da ku a babin shawarwari nake so na baku a matsayinku na mata akan abubuwa guda biyu idan Allah ya bamu wadataccen lokaci. Matsala ta farko, alaƙar matar aure da surukanta. Alaƙar matar aure da surukanta, da wacce ta yi auren da wacce za ta yi auren nan gaba. In na ce surukai, ina nufin uban miji da uwar miji, da kuma alaƙar shi kansa mijin da iyayen matarsa. Akwai matsaloli da suke faruwa, aure yana mutuwa da yawa, ana samun rashin zaman lafiya, kuma zamani ya canja. Yau mace sai ta ce tana son ka ba ta son mahaifiyarka, ko kuma tana son ka ba ta son babanka, ko kuma a yi aure uwar miji ta ƙulla gaba da ƙiyayya da matar wato ɗanta, ko uban miji ya kama faɗa da ƙiyayya da matar ɗansa, ko na makamancin wannan. Abu na biyu shine hijabi da mata suke sawa. Zamani ya canja, an samu hatta daga cikin al'ummar musulmai suna ɓata hijabi, suna sukan hijabi, har ma ana nuna wasu mata saka hijabi ci baya ne, saka hijabi ƙasƙanci ne, saka hijabi yana hana ma samun aure. Akwai waɗanda suke da tunanin cewa ya za a yi yarinya budurwa ta rinƙa sa hijabi, ai ba za ta samu aure da wuri ba. To za mu tattauna akan waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala, tare da kawo ayoyi da hadisai da kuma tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, mu ga yaya suka rayu. Allah ya mana afuwa. Iyayena mata, dole Allah ya kaddara ba za a rayu ba sai an yi aure. Duk matar kirki mutuncinta shine ta yi ƙoƙari ta shiga gidan mijinta salin alin lami lafiya. Allah ne shar'anta aure. Aure mutunci ne, aure kima ne, aure daraja ce. To kuma lokacin da kika auri mutum, dole ne ya zama yana da iyayensa, wanda waɗannan iyayen nasa su ne sababin zuwansa duniya har kika gan shi kina so. Kuma duk wani ɗan kirki yana son iyayensa. Ke kina son iyayenki, mai gidanki ma yana son iyayensa. Kuma ba za a raba mutum da iyayensa ba. Bayan da za a yi mutum ya auri mace saboda wannan matar ya rabu da uwarsa ko ya rabu da mahaifinsa.
Haka kuma shi ma miji bai isa ya raba mace da uwarta ba. Ana samun mushkiloli, ki ga miji ya riƙe wa mata wuta, ya hana ta alaƙa da uwarta. Ko ki ga ba a shiri tsakanin uwar mata da miji. Da yawa akwai waɗanda suke ɗaukan iyayen matansu a matsayin munafukai. Ai mahaifiyarki ai munafuka ce, a'udhu billah. Ai mahaifiyarki ai ba ta son zaman aurenki, ai mahaifiyarki ni ba ruwana da ita. To abun mamaki kuma kana auren yarta kuma ka ce ba ruwanka da uwarta. Wannan bai zai yiwu ba. To irin waɗannan matsaloli ne nake so mu tattauna ni da ku don mu samu mu fitar da kanmu daga ciwuwuka da larurori da suka kewaye rayuwarmu ta aure a yau da gobe. Akwai hasasiya ƙwarai da gaske, matsaloli da ake samu daga iyaye musamman akan harkar auratayya. Zan ba da shawara a mataki na farko, dukkan ku iyaye ne. Idan ana son aure ya zauna lafiya, to ya kamata iyaye na dukkan ɓangarori guda biyu su yi nesa-nesa dangane da mu'amalar shiga harkar auratayyar 'ya'yansu. Duk lokacin da iyaye suka tsunduma hannunsu 100% komai da su za a yi akan auren 'ya'yansu, to ina tabbatar muku za a samu matsala. Na'am, iyaye iyaye ne, suna da daraja, suna da matsayi, amma kowa akwai inda ya kamata ya zauna kuma da matsayin da Allah ya ajiye shi. Me yasa na faɗi wannan? A al'adar mu Hausa Fulani, watakila har da bare-bari, akwai waɗanda mutum zai zo ya aure, amma idan matarsa za ta je unguwa wai sai ce ta je tambayi babansa. Za ta je gidan biki sai a ce sai ta tambayi ubansa. Ma'ana babansa shine yake iya cewa ta je gidan biki ko kar ta je. To an taɓa yin haka kai da aure kuma miƙa sarautar aure ga wani? Ba inda shari'a ta ce mahaifinka ko mahaifiyarka ita ce take da ikon ta ba da dama wa matarka ta je gidan biki ko ta je unguwa ko gaisuwa ko ta gaida iyayenta. Ba inda shari'a ta ce wannan. Al'ada ce wacce take kuma idan ba mu gyara ba za a samu mushkila ƙwarai da gaske. Lokacin da iyaye suka sa ido akan zamantakewar auren 'ya'yansu, abincin da za su ci, suturar da za ka ɗinka matarka, lokacin da kake dawowa gida da lokacin da kake fita, to ana iya samun matsala shi ma don sa ido bai da daɗi. Wasu iyayen ma idan ba su zo ba sai su turo ƙanwar miji ko yar miji. Akwai ƙannen miji mata da suke takurawa wato ma'amare a cikin gidajensu. Ƙanwar mijinki ta zo ta azabce ki, ƙanwar mijinki ta sa ido a kanki, ko yar mijinki ta zo ta yi ƙoƙarin kashe miki aurenki daga darar ke kina auren wato ɗan uwanta. Duka waɗannan abubuwan za mu tattauna a kansu, wanda akwai wuce gona da iri da ake yi kuma har yakan lalata aure. Wani lokacin al'adu, wani lokacin tsabar son zuciya da ra'ayi mara amfani. Allah gyara mana halinmu. Dole ne iyaye su tsare mutuncinsu, su tsare darajarsu, su tsare kimarsu. Ki ji cewa matar ɗanki kamar ‘yarki ce, hajiya da ke nake, matar ɗanki kamar ita ma ‘yarki ce. Haka kuma uba ya ji cewa matar ɗansa to kamar ‘yarsa ce, ya musu mu'amala na mutuntawa ba mu'amala na sa ido da cutarwa ba. Da yawa a al'ada ana cewa ai wance ta aurewa ne, ta mallake mana ɗa, baya iya mana komai, baya iya mana komai sai dai ita ake yi wa. Ma'ana irin a ga cewa idan mace tana zaman lafiya da mijinta, in ba sa'a aka yi ba, in surukan ba masu zurfin tunani ba ne ba, to sai sun yi baƙin cikin wannan zaman lafiyan. Sai ku ji ana cewa ai ta mallake shi ne, ta mallake shi. Duk inda ka ji ana cewa mace ta mallake mijinta galiban, to za ki ga akwai zaman lafiya ne, ba a tada hankali, ba yi da matsala a kanta, baya kawo kukanta, baya zuwa ya zage ta. To a lokacin kuma za a yi ƙoƙari a yaƙe ta, a ce ai ta mallake musu ɗa.
Wanda wannan ba daidai ba ne, iyaye, bai kamata ku rinka yin haka ba. Ki gode wa Allah idan ɗanki yana zaman lafiya da matarsa, ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ki addu'a, ki ce Allah tabbatar da wannan alheri da wannan albarka. Amma ba wai ki tada hankalinki ki ce ai an mallake miki ɗa ba, wanda wannan ba daidai ba ne ƙwarai da gaske. Akwai matsaloli hatta dangane da sutura da miji yake yi wa matarsa. Sai ki ga iyaye suna sa ido ana bincika wai wani irin sutura wai ya ɗinka mata. A je a yi ta zaginsa a cikin gidansu, wai matarsa ta mallake shi saboda yana sai mata manya-manyan atamfofi. To ai mutum matarsa ne, duk abin da ya ga dama ya mata a babi ne na kyautatawa da mutuntawa. Da haka dan Allah iyaye ku daina sa ido akan zamantakewar auratayya na 'ya'yanku. Shawara ta farko, ya ke matar aure, shawarar da zan baki, ki sani cewa fa mijinki yana son iyayensa, kuma duk miji na kirki na arziki to uwarsa ita ce number one ɗinsa. Duk matar da bata nemi sulhu da zaman lafiya da uwar mijinta ba ko iyayen mijinta ba, to ta taro wa kanta rigima, kuma wallahi sai an kada ke. Abinda nake so ku gane iyayena mata, abinda kuka san mazajenku suna so, to ku daina zuwa kuna faɗa da su akan abin da suke so. Ke mace ta ƙwarai, ana so ki karanta mijinki, ki san meye yake so, meye baya so, wani irin turare yake so ki rinka sawa, sai ki rinka sayan irin wannan turaren kina sawa. Wani irin turaren wuta yake so, sai ki rinka kunna masa irin wannan turaren. Duk lokacin da miji ya dawo gida ya ji an sa mai wani turare, yana cewa kai, wannan turaren ba na son sa, ni ba na son wannan hayakin, to kar ki sa ki sa masa, dan ku kina koransa ne a gidansa. Duk lokacin da kika yi kwalliya kika yi ado, sai mai gidanki sai ce kai, ni dai wannan kwalliyar gaskiya ba ta yi min ba, kin yi wani rambatsau, kin je kin shafa wata foda kamar biri, kin sa wani jambaki kamar wata matar ƙauye, ni ba na so, ina so na ganki natural kala ɗinki, ki shafa mai, ki yi kaza, ki yi kaza. To ki rinka yin ado irin wanda mijinki yake so, ba irin wanda ke kike so ba. Ko kina so, in mijinki baya son irin wannan adon, to ki daina, idan ku za ki fita a ransa. Abinci, wanne mijinki yake so? Ki tabbatar kin karance mijinki yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza. To ki rinka yi masa abin da yake so, ki daina masa abin da baya so. Mutum ya dawo gidansa yana cikin bakan yunwa, yana zuwa yana buɗe abinci sai ga irin abincin da baya so, sai ki ji ya hau faɗa, dan me yasa za a dafa mu wannan abun? Ba na ce ba na so ba. Ke baki da hankali. Akwai masu faɗan baki da hankali ne, ke baki san ya kamata ba, baran ci ba. Sai ya ture abincin, sai ya kira babban ɗansa ya ce je ka sayo min tsire da biredin ₦300 a bakin titi. Ya sayo tsiren ya cinye a gaban ki, ki gama makulasawa, ko takardar bai zai baki siɗe ba. In an ci sa'a ya sayo yaransa. Ke kika jawo, me yasa za ki rinka mai abin da baya so? Breakfast, wani iri miji ya fi so abin karyawa? Matsalar matar Bahaushe, ku yi haƙuri, kullum kuna zargina wani lokacin ku ce wai ina matsanta muku mata. Wallahi ni so nake ku gyaru, ku gyara gidanku. Ni na san tarihin mata da yawa da ba su samu zaman lafiya da mazajensu ba saboda rashin iya zamantakewa ne da mu'amala. Shi mijin asali yana santa, amma tana da ƙauyanci. Yaya za ki zauna a gidanki baki san me mijinki yake so me baya so ba? Ki je ki karanta kissar Ummu Hakim yayin da take za ta kai yarta gidan amarci, shawarwarin da ta bata. Da haka in kin sai kin gane me yake so da safe, me mijinki yake son abin karyawa. Wani yana rayuwa ne ta gargajiya, shi abin da ya fi so a yi masa ɗumame mai kyau da koko. Shi bai damu da wani indomi da wani soyayyen kwai ba, bai damu ba. Ko ku je ku yi, amma shi a yi masa ɗumame mai kyau sai ki daina yawwa. A zuba mai ɗumame da kayan namomi a ciki haka, irin gaurayayyen ɗumamen na wanda ya haɗa jikinsa. Ai kun san shi mai ɓoɓɓol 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 ɗin nan.
Maza suna son sa saboda akwai sirri a cikin ɗumamai. A yi masa kokonsa mai kyau, don haka ya tashi uwarsa haka ta gina shi. In ya ci ɗumame ya sha kokonsa ya fita, to sai ya yi ni bai waiwaice ki ba. Amma wani ɗan indomi a kawo, wai mutum namiji magidanci a je a kawo mai ledan indomi guda ɗaya, sai ka ce munafurci. Me zai da shi da wani kwaikwaya ɗaya? Loma biyu ya cinye shi. Wannan sai yara. Wani baya so, wani kuma so yake a mai sabon tuwo da safe. Mijinki yana sha'awar sabon tuwo da safe, yi masa. Wani kuma shi abin da yake so ti, yana dawowa asuba an masa ti, ya dan sha ti, ya dan dumama cikinsa, ya dan kwanta ya huta. Sannan can ƙarfe 9, 10, in ba mai fita da wuri ba ne, sai a kama abin karyawa. Ki gane wannan. Wani yana sa abin karyawa da wuri, wani baya so da wuri. Abincin rana ga abin da yake so, na dare ga abin da yake so. Na san mata masu tsarin da wallahi littafi ne da su suka yi timetable din abincin da za su rinka yi wa mai gidansu wata guda. Wata guda ta rubuta a littafi, ranar kaza zan masa kaza, ranar kaza zan masa kaza, da safe zan masa kaza, da daddare zan masa kaza, da waye zan masa kaza. Sai ki ga ta zauna lafiya. Na sha faɗa muku a karatu, duk matar da take zuwa in mijinta zai fita unguwa ko zai tafi kasuwa tana tambayar sa me za a dafa ma, to wannan matar da saura. Me za a dafa ma? Ashe baki ma san me yake so ba. Kuma maza ba sa son wannan tambayan. Wani zai ce dan Allah ki je ki ji abin da zaki, saboda sai an sa shi tunani. Dan wake zai tuno, dambu zai tuno, a'a shinkafa da miya ne, a'a shinkafa da taliya, ga abinci varieties kala kala, ga fatan doya, ga fatan dankali, ga shinkafa da miya, ga shinkafa da wake, ga jollof din shinkafa, ga fried rice, ga kaza kaza, ga tuwon alkama, ga tuwon saman bita, ga tuwon masara, ko ba kama ne, ga kuskus, ga dalayi, dalaye ko dalayi kuke cewa mana?
Dalayi.
Dalayi mana wani tuwo ne in an ci sai a yi ta layi haka, a yi ta laƙwal-laƙwal haka. Tuwon mutanen Maiduguri da mutanen Yobe kenan. Eh, amma akwai daɗi gaskiya. Eh, mu dai a Kano ba mu da shi, amma dai akwai daɗi. Duka wannan mace dole ta san shi kala-kala, sai ku zauna lafiya. To uwa uba kuma sai ki gane cewa lallai mai gidanki fa yana da iyaye kuma yana son su. Da haka tunda yana son iyayensa, wallahi zaman lafiyanki ki sulhu ki zauna lafiya da iyayensa. Babu miji na ƙwarai na kirki da zai yadda matarsa tana gaba da uwarsa. Ba mijin kirki na ƙwarai da zai yadda matarsa ba ta son iyayensa kuma ya zauna da ita lafiya. To ku yi sulhu ku zauna lafiya da iyayen mazajenku. Uwarsa malamai suke cewa hiya fi darajatil ula, number one ɗinsa shine uwarsa da ta haife shi, summa abihi, sannan babansa. Uwa ma ta fi matsayi a wajen 'ya'ya sama da uba fa, ku lura da wannan. To tunda mai gidana yana son mahaifiyarsa, to ni ma zan so ta. Wata mata na je musu sulhu wata ran ta burge ni, ta ce malam ba da matsala da uwar mijina. Ta ce wallahi malam ka tambaye ta, gata nan har wanki nake mata da guga, wanki don ta samu gwamnati. Ai dole sai da neman gwamnati yanzu. Ta ce abinci ko zuwa nake yi in dafa mata mai kyau, in ɗauki kuɗin mijina in yi wa uwarsa abinci mai kyau, ko yana so ko baya so. In ya zo faɗa ce mahaifiyarka na yi wa. Ta ce wallahi yanzu matsayin da ta samu a wajen uwar mijinta, mijin ma bai da shi. Cewa take kar ka taɓa mun wance. Kin san tsofaffin nan na ƙarshen zamani suna son a rinka ɗan yi musu nama ɗan romo haka. Yawwa, da kin fahimci tana ɗan son a rinka ɗan zuba mata ɗan nama, sai ki rinka yi mata ɗan romo da farfesu lokaci bayan lokaci. Bayan sati 2 ki dafa kayan ki, ki kulle a ɗan kwali, ki tafi ki ce mama na zo gaishe ki ne, ki buɗe mata tiririnsa ya bugi fuskar ta haka. Ƙwarai ko da gaske, ki ce na yi miki ne. Wallahi talla ina gaya miki ba za ta zuga shi ya miki kishiya ba. Amma ba kwa hidima ne, shine tsiyarku. Wani lokacin ki samu atamfarki kawai ki kai wa uwar mijinki, ki ce hajiya ga wannan. A'a haka aka yi, ki ce ƙwarai ku hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka, Allah sa a gama lafiya. Da zarar ba ta da lafiya, ke ne number one ɗin da zaki je gaishe ta. Amma ku zo kuna faɗa da iyayen mazajen ku, ina za ku zauna lafiya? Wani mutum yana bani labari yana cewa wata rana ubansa ne bai da lafiya, baban shi, suna zaune gida ɗaya da matarsa. Sai ya zo ya tarar da mahaifinsa ba a kawo mai abinci ba, matar mahaifin ba ta nan.
Sai ya yi wa matarsa magana ya ce, me yasa ba a kai wa babana abin karyawa ba? Kin san me matan nan ta ce? Cewa ta yi ni baiwarsa ce. Ki ji matar Bahaushe ba Fulatani mara hankali. Uban mijinta, ni fa ba baiwarsa ba ne. Ya za a zo ajiye mu wani tsoho, ni zan ta masa abincin karyawa, matarsa ta tafi ta bashi, sai ni ne zan zo ina ta masa kaza? Kin ga wannan mijin idan ya rubuta takarda ya sallame ta bai yi laifi ba. Ai ko tun da ke ba baiwar ubana ba ne, to ni ma kuma ba bawanki ba ne ba. Ba zan zo in wahala akan ki ba. To kin ga wannan akwai rashin tarbiyya, akwai rashin wayewa, akwai rashin ganewa. Da haka ki sani mijinki uwarsa ita ce a matakin farko, sannan ubansa, sannan kuma ke matarsa ko 'ya'yansa. Kar ki ƙoƙari ki canja abin da yake shine asali. Duk soyayyen da mijinki yake miki, wallahi ya biyo bayan son da yake wa uwarsa. Ko mutuwa yake a kanki saboda tsabar soyayya, duk abin da yake gaya miki, wallahi kar ki shiga 18 ɗin uwarsa. Da haka kar ma ki taɓa, ki ce wai za ki zo ki wulaƙanta mahaifiyarsa ko kuma ki nuna ba kya mata ladabi kuma ki ce kina son mijinki. Matan ƙarshen zamani kenan, ana son ka amma ba a son iyayenka. Yaya za a yi ki so ni ba za ki so uwata ba? Mazan ƙarshen zamani kenan su ma, ana son mace amma ba a son 'ya'yanta. Duk wadda mijinta ya mutu ta auri wani namiji, in ba sa'a aka yi ba, mijin nan zai nuna kishi da ƙiyayya ga 'ya'yanta da ta taho da su gidansa. Ita yake so amma baya son 'ya'yanta. Da haka da ya zo neman ki aure kina bazawara, ko mijinki ya mutu ko yana raye, sai a ce 'ya'yanki nawa ne? Ce a wallahi bakwai ne kawai. Bakwai? Ai ya tafi ba zai sake dawowa ba. Da haka wasu matan yanzu dabara suke yi, idan aka mutu aka bar musu 'ya'ya biyar, shida, bakwai, idan aka zo zawarci, nawa ne 'ya'yanki? Ce a ƙwaya biyu ne kawai, su ma kuma suna gidan iyayensu, wataƙila kuma guda takwas ne. To wannan ƙaryar ban sani ba dai ta halatta ko ba ta halatta ba, wallahu alam. Wannan zamani ne ya kawo mana. To ke ma bai kamata ki wayi gari kina faɗa da iyayen mijinki ba, alhali kuma shi yana son kayansa. Sannan kuma 'ya'ya, macen da ta yi aure ta tarar da mai gidanta yana da 'ya'ya na wata matar da ta mutu ta tafi lahira, ko kuma ta yi aure ta tarar da mai gidanta yana da 'ya'ya na matarsa da ya sake, to zaman lafiyanki ki mutunta masa 'ya'yansa, don waɗannan 'ya'yan za su iya fidda ke daga igiyar aurenki. Kuna yin kuskure, ki zo ki auri mutum, matarsa ta mutu ta bar masa 'ya'ya, ki sani cewa larura ta sa ya auro ki yanzu. Da a ce wannan matar tana raye, to da bai zai aure ki ba wataƙila, ko ba za ta bashi ya aure ki ba. Amma yanzu by chance kin samu dama matar ta mutu ya auro ki, sai kuma ki zo ki zauna ki naɗe ƙafa ki kama gaba da 'ya'yansa da uwarsu ta mutu, wallahi ba za ki zauna lafiya a gidanki ba. Ya za ki ki riƙe su a matsayin 'ya'ya ko da ba ki taɓa haihuwa ba, ki musu hidima, ki rinƙa kula da su, da lafiyarsu, da cinsu da shansu, da suturarsu, kai su makaranta, shirya su, ki nuna wa ubansu kina son su. Kuma irin waɗannan 'ya'ya galiban shagwababbun 'ya'ya suke zama a wajen iyayensu maza. Uban yana tausayinsu saboda uwarsu ta mutu. Hajiya, kada ki manta ke ma za ki iya faɗuwa ki mutu, ki bar wannan 'ya'ya, mai gidanki ya auro wata matar. Da haka ku kula da 'ya'yan marayu da suke hannunku. Muna samun matsaloli da cases masu tarin yawa, mushkiloli masu yawa dangane da mata yanda suke yaƙan 'ya'yan mazajensu waɗanda suke marayu ne. Aure yana mutuwa da yawa. Malam, ba ta son 'ya'yana, me zan yi da ita? Malam, ina ruwana da ita tunda ba ta son 'ya'yana? Ita kuma ta ce ni ku ba baiwar ku ba ne, ni ba zan zo ba, wata katuwa ta haife ku in zo in ta muku wahala. To wannan yana cikin kurakuran da kuke yi idan za ku yi aure, ko kuma daga cikin ku akwai wanda har wasiya ake musu. Abin tausayi malam, wai uwa za ta aurar da 'yarta, wai sai ta yi mata wasiya, wai ta ce mata to kin ga mai gidanki yana da 'ya'ya, saura ki je ki zama baiwa. Haka kuke faɗa, saura ki je ki zama baiwa kina bauta wa 'ya'yan wata.
To hajiya, idan baki taimaki 'ya'yan mijinki ba, wa za ki taimaka? Kuma ya zan yi in zo in auro ki, ki zo ki kama yaƙar 'ya'yana kuma in ce ina son ki? 'Ya'yansa maniyinsa, 'ya'yansa tsokar jikinsa, duk ɗan mutum fa na jikinsa ne. Yaya za a yi ki faɗa da jikinsa kuma ya so ki, ya ƙaunace ki? Wata ta faɗa wa mijinta ce, to ni wallahi ba zan zo in ta musu bauta wasu 'ya'ya ba, ka nemo musu masu aiki. Ya aure ki kuma ya nema wa 'ya'yansa mai aiki. Wata ma in ta sha iska sai ta ce ita bara a tashe ta ta shirya su makaranta ba dan lokacin baccinta bai yi ba, bai ƙare ba. Haba dan Allah, shi yasa kuke wahala da yawa a ƙasar Hausa. Ana wahala, zaman aure yana wahala saboda kun kasa gane sirrin. To me ake so? Idan mai gidanki yana da 'ya'ya, Allah ya jarrabe ki ya aure ki yana da wasu 'ya'ya, ko mutuwa aka yi aka basu, ko kuma wasu ta fita, to riƙe su da amana, ki daidai gwargwado, ki kyautata. Akwai matar da ta bugo min waya tana cewa wallahi malam, wannan al'amari yana damuna, mai gidana ya shagwaba 'ya'yansa, wasu ta mutu ta bar su, amma abin ba daɗi, sai ya tai musu abubuwa, ya wulaƙanta ni, ya yabe su, ya yi musu kaza, ya hana ni. Ta ce gandan gandan 'ya'ya, sai ya zo ya ce wai mu rinka kwana da su gado guda. Na ce a karki yadda da wannan, kanki masa bayani, ai ga abin da shari'a ta ce, duk wanda ya kai wani shekaru ya girma ai ba a kwance a katifa ɗaya. To amma sai kin yi siyasa. Idan kin lura mijinki a ɗimauce yake akan 'ya'yansa, to ke ma sai ki ɗimauce a dole, ki gigice, ki nuna kina son 'ya'yan, ko da kuwa ba ki da 'ya'ya a gidan. Ke ce da nasara, ƙarshen su auren su za a yi, ƙarshen su za su girma su shiga university sun tafi. Yanzu ni da nake muku magana, mahaifiyata ta rasu ta bar ni da ni da 'yan uwana muna yara. A yanzu ɗin nan a ƙwaƙwalwata, duk da shekaru na ɗin nan, ina tuno lokacin da mahaifiyata ta rasu, kuma ina tuno lokacin da mahaifina ya auro wata mata, ita ma ta rasu, shi ma ya rasu, amma ina tuno kyautata min da matan nan ta yi. Ina jin cewa ina ma da yanzu zan same ta in mata hidima kamar yadda ta yi min hidima. Ta riƙe mu da amana, ta kyauta. Babanmu ba shi da damuwa, bai da matsala, ba mu gamu da mushkiloli na irin an mutu an barka ba. To yanzu kin ga in Allah ya sa kika riƙe ‘yar wata, ya samu girma, ya samu matsayi, shi zai riƙe ki. Wataƙila ‘ya'yan naki ba za su samu matsayin da ɗan marayan zai samu ba. Akwai daɗi uwa ta riƙe ‘ya'ya ta mutunta su, kuma mutum zai kyautata wa uwar, wato mahaifiyar, ko ce matar ubansa, kamar yadda zai kyautata wa uwarsa da ta haife shi. Har ma wasu daga cikin ƙannenmu sun tashi ma ba su san iyayensu ba, su san uwarsu mace ba, sun ɗauka wannan matar ita ce. Mace ce mai siyasa, mace mai ƙoƙari, mace mai himma, mace mai kula. Amma yanzu tana ina? Ta mutu. Amma ku yanzu haka kuke? Wailat, mutum zai zo uwarsa ta mutu, ubansa ya auro masa mata, ya auro mata da za ta kula masa da 'ya'yansa. Amma wallahi malam, sai mutum ya ɗora hannu aka yana wayyo Allah, matar ubansa tana gana masa azaba. To wannan shine nake so ne muku wa'azi a kai, ku daina azabtar da 'ya'yan da aka ba ku riƙo, ku daina yi. Wallahi ɗan wata shi zai iya riƙe ki wata rana. Mun san ɗan wata da ya gina wa matar ubansa gida, ɗan wata da ya gina ya kai matar ubansa umara, ɗan wata da ya kai matar ubansa aikin hajji, ɗan wata da ya kula da rayuwar matar uban shi bayan uban ya rasu. Da haka ku yi wannan, ku kyautata. Abu na biyu, ki rinka bayyana soyayyaki ga uwar mijinki ko baban mijinki a gaban shi kafin ki aure shi da kuma bayan kin aure shi. Ina 'yan mata wanda ba su yi aure ba? Idan kina so wane ya aure ki da wuri, to ki kama uwarsa kafin ki je gidan shi. Wallahi kun san ya ake? Kullum in ya zo zance sai ki ce, yaya hajiya, tana lafiya? Yaushe za ka kai ni in gaishe ta dan Allah? Kai kwatanta min gidansu. Ba ki aure shi ba fa. Kaji suna dariya ko? Haka ake yi. Wallahi in kuna so ku mallaki miji, waɗannan su ne hanyoyin mallakan miji, ba zuwa gidan boka ba. Kun je kun biya malaman bidi'a suna ce muku ga yadda ake mallake miji, ga inda ake mallakar miji da aiki da samun lada.
Ni in mace ce ni, in wani ya zo yana nema na, ai kafin ma abin nan sai na san uwarsa. Zan yi tai mata hidima, sai in lura in mai kwaɗayin tsire ce, wallahi rinka sai mata tsire ina kai mata.
Allah gata wala.
Ai ƙwarai da gaske kuwa, idan kika riƙe uwar miji kin riƙe gida. Zaki zo ki shagwabar da duk zaki da ya taba ki, sai ki je gidan uwarsa ki fashe mata da kuka, ta kira shi ta zazzage shi, daga baya kuma ya zo ya baki haƙuri. To shikenan dai, tunda kin je gurin hajiya na yafe miki. In ya tafi ki haka ki dariya ki tafi, kin gama da shi. Haka ake yi. Da haka malamai sun faɗa, duk wani abun a rubuce yake nake gaya muku. Ki riƙe uwar miji da uban miji kafin ki je gidan miji, sannan ki riƙe uwar miji da uban miji bayan kin je gidan miji. Gaishe su, kai musu ziyara, mutunta su, ki rinka bayanin alkhairi a kansu. Na'am, mun bincika mun tabbatar akwai mazajen da suna da rauni, sai mutum ya zo gaban matarsa yana sukan uwarsa, ko ya zo gaban matarsa yana sukan iyayensa. Wallahi kada ki yadda ko giyar wake kika sha ki taimaki mijinki akan cin mutuncin iyayensa ko bata iyayensa. Wallahi al'amarin tsofaffin nan suna da wahalan sha'ani, yanzu mahaifiyata ta zo ta ce sai na yi kaza, sai babana ma sun haɗa mun baki sun ce sai na yi kaza, ƙannena ɗin nan sun zo suna mun kaza. Kar ki zo kina zuga shi kina cewa a kai kaga dama ka ƙyale, ai tsofaffin wannan zamanin wallahi in baka yi musu kaza ba. Ina, duk inda ya je ya dawo sai ya gane uwarsa uwarsa ce. Me zaki ki ce a'a ai haƙuri ake da su. Ki ce ai hajiya tana ƙoƙari ma, kai haƙuri, tsufa ne ya zo mata, ka girmama ta, ka yi abin da take so in bai saba shari'a ba. Ki rinƙa rarrashinsa akan iyayensa. Amma ya zo akwai mazajen da wallahi zunguri suke yi, sai ya zo ya ɗan soki iyayensa haka a gabanki dan ya ga mahaukaciya ce ko mai hankali. Ke ko ki je ki buɗe baki kina sukanta, daga nan zai gane cewa ba mutunci ba ne da ke. Dan haka wannan malamai sun faɗa, ki rinka bayyana surur ɗinki, ki rinka bayyana hub ɗinki, soyayya da farin cikinki na iyayen mijinki a gabansa. Abu na uku, namiji mai gida ya yi haƙuri ya ɗauki kurakuran iyayensa, ya yi haƙuri akan kurakuran iyayensa, ya daina zuwa yana nuna fushi akan iyayensa. Ƙur'ani ya gaya mana muhimmancin iyaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ubangijinka ya wajabta, Allah ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi, kuma Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Wa bil walidaini ihsana. Idan girma ya kaddara, Allah ya kaddara girma ya kama ka da kai da iyayenka dukansu ko kuma ɗaya daga cikinsu, to kada ka kafa daka musu tsawa, kada ka nuna iyayya ko nuna fushi akan abin da iyayenka suka yi maka, kuma kada ka hantare su. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Ba a ce musu uff, ba a kuma daka musu tsawa, ba a yi wa iyaye wannan. Don haka idan iyayen mutum suka umarce shi da wani abu, to sai ya haƙuri ya ɗauki wannan umarni da daɗi ko ba daɗi, sai dai in saban Allah ne. Wannan ku Ƙur'ani ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Da za su yi ƙoƙarin su ɗora ka akan kai shirka da Allah, to ba za ka yi musu da'a ba. Don haka ku ɗin mazaje da kuke ɗauko laifuffukan iyayenku kuna faɗa a gaban matanku, cin mutuncin kanku ne, kuma cin fuskar kanku ne, kuma kuna ba da dama ne wa matanku su ma su wulaƙanta muku iyayenku. Duk abin da mutum zai je da iyayensa a gida, to kada ya zo ya gaya wa matarsa, sai dai in yana neman shawara ne. Amma ya zo yana ba wa matarsa labari kullum kana sukan iyayenka, to matanka ba za ta ga wato mutuncin iyayenka ba. Na'am, iyaye suna da alkhairai kuma suna da kurakurai, tunda 'yan adam ne ba annabawa ba ne su, dole za su iya saba wa Allah kuma dole za su iya son zuciya. Daga cikin son zuciyar da iyaye suke yi akan harkar auratayya na 'ya'yansu shine abubuwa kamar haka. Ina fatan akwai iyaye tsofaffi a nan za su ji wannan wa'azi na don su gyara. Na faɗa da farko, ku daina sa ido da gilashi da na ƙurulla Akan matanku ko 'ya'yan mata, wato matan 'ya'yanku akan auratayyansu. Yanzu akwai matar da uwa ce, wai dole sai ta san wace irin atamfa mai ɗanta ya sewa matarsa ta sallah, sai ta san takalmin nawa yake sai wa matarsa. Gaskiya hajiya, wannan ba naki ba ne, kuma hajiya, wannan ba kimarki ba ne. Sai ta san me ɗanta yake ciyar da ya, wato matarsa, me ɗanta yake ciyar da matarsa da safe da rana da daddare. Akwai iyaye mata da suke tura CID, sai su tura 'ya'yansu 'yan mata suna zuwa suna lura da shige da ficen ɗansu, mai gida kenan, me yake yi a gidansa. Sai su zo su kawo uwa, sai mutum ya zo gaida uwarsa ta zo ta haushi faɗa, ta ce ka je ka lalace, ka tare a gindinta, ta hana ka kaza, ta hana kaza. Akwai yara 'yan mata waɗanda suke nuna kishinsu yayansu idan ya yi aure, wai idan ya saiwa matarsa atamfa mai tsada su bai sai musu ba, sai su je su kama kishi da ainihin matar yayansu. Wallahi wannan maguzanci ne, ba addini ba ne. Ke baki da hankali ne? Ya ma za a yi daidaita ke kanwarsa da matarsa? Ai bai zai yi ba, kowanne layinsu daban. Yaya za a zo ana faɗa da miji akan ya taimaka wa matarsa? Ita ma 'yar wani ne ya ɗauko ta, dole ya kyautata mata. Ko mutum yakan matarsa takan yi mai kwalliya ya gani ya ji daɗi. Ke za ki masa kwalliya ya gani ya ji daɗi? Mahaifiyarsa za ta yi masa kwalliya ya gani ya yi sha'awa? To nan kuskuren da mutane suke yi kenan. Mutum yakan kashe wa matarsa kuɗi ne ta sai takalmi mai tsada don ta yi masa gwalangwaso, ta yi mai ado ya ji daɗi. Ya sai mata atamfa da lesi da kayan kwalliya da kayan gyara jiki masu tsada, saboda ai ita matarsa ai za ta sa masa ya gani ya ji daɗi. Kuma zai ɗauki matarsa ya kai ta unguwa ko gidan ƙawaye ko abokanansa, matan abokanansa, shi ma so yake ya ga matarsa ta fito. Yaya za a ce sai an kwatanta mahaifiya ko sai an kwatanta ƙanwa da ya da mata? Idan mutum ya yi ya kyautata, ya sai atamfofi masu tsada, ya sai wa ƙannensa mata da yayyensa mata da mahaifiyarsa irin na matarsa, wannan ya yi kyautatawa ne. Amma bai kamata a zarge shi ba, bai kamata ba a zarge shi yayin da wannan bai zai bari ya zauna ba. Na me wannan?
Na waje ne ba sa ji.
To ba laifi, sai na riƙe haka. Ban sani ba ko kuna ganewa. Wani zai ce, to yaya ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ka sai wa matarka Holland, ka sai wa matarka leshi mai tsada na 100,000, amma ka je ka sai wa ƙannenka mata da yayyanka mata kayan 20,000, 30,000. Na'am, eh, daman ai da mata da ƙanne ba iri ɗaya ba ne. Mutum yakan kashe wa matarsa kuɗi saboda ta yi mai ado ya ji daɗi, kar ya je ga wata matar ya sha'awata. Mutum amma zai zo ya kashe wa ƙanwarsa kuɗi ne don ya ganta ya sha'awata? Kenan ba laifi ba ne. To ku kuma iyaye mata, kuma kuna da matsalolinku. Yayin da kika ga namiji yana kyautata wa uwarsa kamar yadda yake kyautata miki, ke kuma sai ki kama kishi da uwar miji. Wannan ya nuna cewa kina da ƙarancin tunani. Duk matan aure da take kishi da uwar mijinta, wallahi aurenta ba zai daɗe ba, dan ba zai goyi bayan ki ba. Kuma uwar mijin nan sai ta yaƙe ki, sai ta ga ta fidda ke daga gidan nan. Yanda kika san ana koran zuma da hayaƙi, wallahi sai ta miki hayaƙi ta fidda ke daga gidan nan. Yanzu na sha ba da kissa, wani ɗan uwa yake bani labari, wani ne ya je sayo atamfofi masu tsada. Da ya sayo atamfofin nan, yana da matansa guda biyu ko guda uku, sai ya sayo atamfan nan ƙwaya huɗu, sai ya zube musu, ya ce su zaɓa. Kowa ta ɗauki nata, saura atamfa ƙwaya ɗaya. Sai wata a cikin matansa mai kishi, zazzafan kishi, kun san akwai masu kishi da yaji da citta a cikinku, kuna da fitinar kishi wallahi. Wata za ka ganta a turɓune, ranta a bace, kishin ne yake sukanta kawai. Sai matan nan sai ta tambaya, ta ce wannan kuma na waye?
Sai ce na mahaifiyata ce. Mahaifiyarka? To daman ashe an haɗa kanmu ne kenan. Kenan abin da ka sai mana shi kake sai wa mahaifiyarka. Ya ce eh. Sai ta ce to ai sai ka je ka mata rabon kwana ita ma. La ilaha illallah. Wannan magana duk ranar da na faɗe ta sai ta yi mun zafi, in ji ba daɗi. Na ce lalle matar Bahaushe ba Fulatani akwai rashin tarbiyya. Ya ce eh. Ya kwankwatse ta da mari tukunna, ya zuba mata tafi, ya haska mata fuska, ta fara hawaye. Ya ce kuma ki haɗa kayanki ki tafi gidan iyayenki. Me ya kai ki? Ai shi yasa yanzu na gaya miki bakinki alaikum. Duk abin da zai wa uwarsa ki shiru, ko da ranki ya ɓaci ba kya so, ki shiru ki ɓoye kishin. Rashin hankalinki ya kai ga har zaki kishi da uwar mijinki? Ko ya biya wa uwarsa umra, ke bai biya miki ba? Eh, ai a zo a je a yi ta biya wa wasu, mu dai muna nan muna zaune muna wahalar 'ya'ya. Wai bakar magana ake gaya masa, wai ya biya wa uwarsa kuɗin umra, wai bai biya miki ba. A uwarsa da ita ce sababin zuwansa duniya, ba sai ya fara taimakon ta bai taimake ki? Ke da ya kamata ma ki sa a yi mata fasfot a kaita, ki samu a tura ta a kaita, sannan ki biyo layi. Rashin hankali ne, ƙarancin tunani ne abin da mata kuke. Kun ga waɗannan laifuffukan suna nan a cikin gidajenmu a cike. Da haka mu rinka fito da su fili muna tattaunawa akan su muna gyarawa. Shawara ta gare ki, bakinki alaikum, bakinki alaikum, bakinki alaikum. Ki daina zuwa kina sukan abin da mai gidanki yayi wa uwarsa. Ki daina yi, in ba haka ba aurenki wallahi zai tafi makabarta, za a je abin ne shi ya mutu. Abu na huɗu, daga cikin hanyar da zaki iya samu ki mallake mijinki kuma ki mallake iyayensa shine wato kyauta. Manzo Allah yana cewa tahadu tahabu, ku rinka bayar da kyauta sai ku samu soyayya a tsakaninku. Alhadiyya bi munasaba wa ghairi munasaba, da wata munasaba ko da babu wata munasaba, da wani dalili ko ba dalili. Kawai wata rana ki shirya turaren wutanki mai ƙanshi, ki je ki gaida mahaifiyar mai gidanki, ki ce hajiya ga wannan. Wata ran ki shirya wani abinci mai kyau, ki je ki dafa ki kai wa maman mijinki ko baban mijinki, ki ce Alhaji na zo ne in gaishe ka. Zai yi ta miki addu'a ce kai ɗana ya samu mata ƙwarai. To wannan shine alhadiyya. Kuma abun mamaki, malamai suka ce bincike ya tabbatar da cewa duk matar da take haka ga iyayen mijinta, to za ta zauna lafiya da mijin kuma za ta zauna lafiya da iyayen mijin, sai dai in shaidanu ne su ma iyayen mijin. Ashe akwai abin da wallahi da kuɗin mijin zaki iya samun wannan matsayin. Kayan abincin da yake kawa, ki dafa abinci mai kyau ki kai wa uwarsa, zai yi murna, zai ji daɗi. Cikin kuɗin cefanenki da kike, wata rana ki yi cefane mai kyau wa mahaifiyar mijinki ko baban mijinki. Wata ran kawai yana majalisa yana zaune sai a aika mai abinci a ce daga gidan wane ne, gidan ɗanka, matarsa ce ta dafa ma abinci. Zai ji daɗi, zai ƙaunace ki. In mai hali ne ma in ya zo biyan kuɗin umara wata ran sai ce a kawo fasfot ɗinki. Allah ya kika gani? In ga ai yayi kyau. So ku kula da wannan, zai taimake ku zaman lafiya da ainihin wato iyayenku, iyayen mazajenku. Sannan abu na biyar suka ce ala rajuli an ya'mura zawjatahu bi adami tadakhul fi shu'uni ko fi shu'unin la yunasibuha ko fi shu'unil ghairi. Kowane mai gida ya gaya wa matarsa kuma ya tarbiyantar da matarsa ta daina shiga cikin sha'anin da bai shafe ta ba. Kamar misalin mijinki yana rikici a gidansu ko da iyayensa ko da ƙannansa ko da matar babansa ko wani abu na family, kar ki shiga, ki zauna a gefe 'yar kallo ce ki. Duk matar da tsiwarta da surutunta ya kai ta take shiga cikin sha'anin dangin mijinta, wallahi wataran sai sun zo sun miki shegen duka a gidanki. Haka ne hajiya? Me ya kai ki?
In ya zo ya baki labari, to Allah kiyaye, Allah dai ba da zaman lafiya, Allah dai takaita. Sai ki ce wani ya kamata ku yi ƙoƙari ku warware wannan matsaloli tsakaninku, ba ruwanki. Idan kika famfa shi, kika ziga shi, ya je ya faɗa, zai ce yawanci maza in sun je ba da labari sukan ce matarsu ce ta ce musu kaza. Sai a ce oh, ashe matarsa ce take ziga shi. Da haka ki daina shiga rikicinsu na 'yan uwa na family, sai dai ki ba da shawara inda ƙofa. In babu, shiga ɗakin ki ki zauna ki shiru, kar ki sa baki. Kamar misali matsalolinsa tsakaninsa da me da 'yan uwansa mata, ko rikicin aure ƙanwarsa, ko rikicin auren yassa, ko rashin jituwa tsakanin ƙannansa da uwarsu, ko mahaifiyarsa ta shiga wani rikici an zo ana yi, kar ki shiga. Sai dai ki ba da shawara in an buƙaci ki ba da shawara ɗin. Na'am, ana samun matsaloli da suke faruwa, ki ga 'yan uwan mijinki ba sa son ki. Wannan shine abu na bakwai. Me yake sa 'yan uwan miji ba sa son mata? Me yasa? Na farko akwai wannan sa kai ɗin da kuke ku shiga abin da bai shafe ku ba. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Kenan duk shirgin da ba a sa ki a ciki ba, kar ki shiga. Saboda galiban ana samun rashin jituwa da rashin zaman lafiya. Wani yanzu idan danginsa suka haɗe miki kai, dole sai ya sake ki, sai ce wallahi ina son matata amma ƴan uwana ba sa son ta, dole in rabu da ita. Me ya kai ki? Sannan idan Allah ya jarrabe ki da ƴan uwan miji waɗanda masu fitina ne, to ki san siyasar da zaki zauna da su. Akwai kes ɗin aure da muka yi ta yi ba ɗaya ba biyu ba, zan gaya muku with experience abubuwan da ake kawo mana har gida muna gani. Wata mata mai gidanta ya kawo ƙaranta zai sake ta saboda almubazzarancinta. Shi haka ya faɗa, ya ce almubazzaran mace ce, haka ya faɗa. Malam, zan kawo taliya ta lalata, zan sai mai ta lalata, in na sai kwai baya daɗewa, in na yi waye kaza kaza. Yana neman ya sallami aurenta. Da aka zo zaman sulhu ta ce malam ina da magana. Me magana ki? Gaskiya ne yana sayan komai yana kawowa, kuma gaskiya ne abincin yana karewa da wuri, amma mun kasa fahimtar juna da shi akan wani abu wadda matsalar daga gare shi ne. Ta ce ni ina zaune a gida, yana da yayyansa zawarawa, akwai 'yar uwarsa bazawara, ta kashe aurenta, ta addabe ni a nan gidana. Yana da ƙannansa 'yan mata, 'yan jami'a, 'yan kwaleji. Ta ce malam da sun kwashe yunwarsu sai su ce bari mu je gidan yayanmu. Ta ce malam idan suka zo wallahi ko izini na ba sa nema, sai dai in ji su a kicin suna ɓuruntu, su ɓare katan ɗin taliya da tsakar rana ko da yamma ko da safe ko lokacin abinci ko ba lokacin abinci ba malam. Sai su zo su buɗe taliya, su ɗauki kiret ɗin ƙwai, su soya ƙwai, su fasa manja, su yi abinci, su ci su sha har su tafi su bari. Wallahi malam ko magana ba sa yi min. Ni dai sai dai in zuba musu ido, in na yi magana ai gidan yayansu ne. Ta ce su lalata min kwanuka, ko wanke-wanke ba sa yi min. Ta ce mutumin nan idan ya dawo gida na gaya masa sai ya ɓata rai. Shi ana nuna ba a son ‘yan uwansa, shi ba a isa a raba shi da ‘yan uwansa ba, yaya ‘yan uwansa ba za su zo gidansa ba su ci abinci? Ta ce su je su yi ta cin abinci, Allah sa albarka. Yanzu a nan dan Allah malam magana ta Allah laifinta ne? Ba to wannan gidajenmu haka suke cike. Sai kawai mutum ya bar ƙannansa 'yan mata su zo suna mai rashin kirki a gida, ba ka taka musu birki? In ku haka ne za su zo gidanka su ta dafa abinci lokacin da suka ga dama, to sai kai musu nasu cafanan daban. Amma zalunci ne miji ya zo yana zagin matarsa ko yana tozartar da matarsa, wai dan me? Dan saboda tana mai almubazzaranci da abinci, alhali ba laifinta ba ne ba, laifin yan uwansa ne da danginsa. Kuma ya kasa ganewa. Na ce to baka da gaskiya. Idan yan uwanka za su zo su yi kama karya a gidan matarka, Ba za ka tsawata musu ba, to wallahi tallahi za su kashe maka aure. To yaya mutum ya kamata yi? Kowane mutum ka a tsaye da shi inda Allah ya tsaye da shi. Ka gaya wannan yar uwar taka bazaura, ke kin kashe aurenki, ni kuma nan ba za ki zo ki kashe min aurena ba, kuma nan ba gidanki ba ne. Gaya mata, ko da za ta gaya wa mahaifiyarka, ka ce mata nan ba gidanki ba ne, gidana ne. Wannan abin da ake bana son sa, ba zan yarda da shi ba. Ka tara 'yan uwanka mata da suke zuwa suna wannan kama karya, su shiga ɗakin matarka suna dafa abinci ko kicin ɗinta ba tare da izininta ba, ka hana su. Idan kuna son abinci, ku zo lokacin da ake dafa abinci. Ba laifi ba ne ta yi abinci ta ba su su ci, amma su zo su yi kama karya sai abin da suka ga dama. Wai kai kana da dangi kuma ka zo ka zargi matarka, ka zalunce ta. Kuma duk firirita, rawar kai irin na 'yan matan zamanin nan, za ki zo ki aure ne, ba shaidanci kike ji da shi ba. Ke ma za ki zo ki auren, za ki gani ai. Za ki ga da daɗi wata ta zo kicin ɗinki ta yi abin da ta ga dama. Irin yadda mata suke kaffa kaffa da kicin ɗinsu, kawai wata ta zo kicin ɗinki ta ɗebi mai ta yi yadda ta ga dama, ta fasa magi yadda ta ga dama, ta ɗebi abin nan kwai, ki duba kwai yadda yake da daraja ake lallaba kwai. Haka ne mana. Ni kam ai na san darajar kwai tunda ni ina saya ina bayarwa. Ku ne ba ku sani ba, za ku yi dariya ai. Mu maza ai mun san darajar kwai tunda mu muke biya kawo. Kawai yara su zo su faffasa kwai su tafi, ai ba zai yiwu ba ai. Da haka a nemi kwaɗo a garkama wa kicin ɗin. Da Allah ina fatan za ku yi ƙoƙari ku gyara. Sannan abu na takwas, ki sani ya ke ‘yar uwa, mai gidanki fa kullum yana fifita maganar iyayensa ne akan maganarki. Duk lokacin da aka kawo ra'ayi kika ce kaza, sai ce amma kuma mahaifiyata ta ce kaza, suke ce a ka bi na mahaifiyarka kawai. Kar ki yadda ki yi jayayya da shi akan abin da uwarsa ta ce yayi, sai dai ki ba da shawara. Shawara kuma sai kin zama mai basira, mai wayo. A hankali ki ce to gaskiya ne, iyaye dai ba a saba musu, abin da ta faɗa daidai ne ita ma, amma da a ce an yi kaza ma da zai yi kyau. Sai ki ce amma ka bi na mahaifiyarka. Duk da kin gaya masa wancan ra'ayin, amma kin girmama ra'ayin uwarsa. Kuma ɗabi'ar tarbiyyar mu da muka gina a kai, dole ne mutum ya yi biyayya wa iyayensa akan abin da suka umarce shi a cikin sha'anin gidansa, sai dai in son zuciya ya bayyana. Abin da ke faruwa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wata rana ya zo ziyara gidan ɗansa Ismail. Da ya zo sai bai same shi ba, ya samu ya tafi farauta. Da ya zo bai sauka daga kan dokinsa ba, ya shiga cikin gidan. Yana kan dokinsa ya ce ina Ismail? Dattijo bawan Allah ya zo. Sun yi shekaru tun da ya ajiye su ya tafi da shi da mahaifiyarsa, shi annabi Ismail din. Uban bai sake dawo ba har sai da ɗan ya girma har ya yi aure, ya ce bari ya zo ya gaida ɗansa. Ashe uba yana iya buga mota, yana iya yin tafiya ya je gidan ɗansa ya gaishe shi. Ba wai sai ɗa ne kaɗai zai rinka zuwa yana gaida uba ba, ko uba ma yana yin zumunci, ya je ya ga jikokinsa, ya kai musu ɗan abin alheri. Da haka sai ya tambayi matar annabi Ismail, ya ce ina mai gidanki? Ta ce baya nan, ya tafi daji, ya tafi farauta. Sai ya ce mata yaya halinku, ya kuke ciki? Ta ce tab, muna cikin matsala. Kin ji mata mai kisisina, mai surutu a cikin ku yanda kuka san aku kyakkyakkyakkyakkyakkyakkyakya surutu. Daga ganin bako baki san waye ba, daga ganin bako hakkin tona asirin gidan mijinki. To kafin na karasa wannan kissar nake so na baku shawara, shi yasa na kawo wannan hadisin. Hadisi ne sahihi. Wannan matar in taƙaice miki sai da ta ɗebe sirrin gidan nan na talauci da rashi gaba ɗaya, ta watsawa wannan dattijo. Yana kaɗa kai, yana na'am, yana na'am, ai ba abinci, ai muna cikin yunwa, ai muna cikin talauci, ai ba mu da kaza, ai ba mu da kaza, gaba ɗaya duk ta gaya mai. Ya ce to shikenan, idan ya dawo ki ce da shi ya canja ƙofar gidansa. Haza wasalam, na tafi. Ya juya ya tafi.
An ɗan jima kaɗan sai ga Annabi Ismail ya dawo daga daji. Bawan Allah, annabin Allah ya je farauta. A nan nake jan hankalin maza masu kwanciya a gida ba sa fita sana'a da aiki. Ga annabin Allah bai zauna ba, ya tafi daji farauta ya nemo wa iyalinsa abin da za su ci. Idan Allah ya jarabe ki da miji mai shegen bacci da kwanciya, to ki rinka tashinsa, don wallahi zai jawo muku matsala. Namiji dole sai ya fita ya nemo, dole sai ya fita ya kawo. A tafi aiki, a tafi sana'a, a fita a je a yi buge-buge, ko zage-zage zai je kawo, ya je zage-zagen ya kawo. Amma ya zo ya zauna baya da aiki sai dai ya ci abinci, to zai cinye muku abinci wallahi. To kin ga annabi ma bai zauna ba. Da haka in kin ga mai gidanki baya da sana'a, ki taimaka masa wajen neman sana'a da aiki. Kuma ina baki shawara, kar ki yadda ki auri wanda baya aiki baya da sana'a. Ku ji da kyau, yan mata, yan rawar kai, soyayya ta rufe miki ido. Ni ina ƙaunarsa, ni wallahi san ta nake yi, ni kaza kaza kaza, kina zare baki kina kaza kaza. Duk wannan soyayyar da kike yi wani kaza kaza, wallahi tallahi idan bayi da abin da zai ci da ke ɗauki nauyin ki, sai kin gudu da kafarki. Waye sai hana kiki so mijinki ko saurayinki? Ba za mu iya hana ki ba, amma ina gaya miki talauci sai ya kashe wannan soyayyar. Ai wata mata ce ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce da shi, ya Rasulullahi, mutane guda biyu sun zo nema na aure, ka bani shawara wa zan nema. Ba batar ko? Mutane guda biyu sun zo nema na, wa zan aura? Abu Jaham da Muawiya. Ya ce da ita, to Abu Jaham dai matsalarsa duka, kashi yake ba wa mata, fa innahu la yada'u asahu an atiqihi, kullun sandansa yana kan kafadarsa, kina masa laifi kof sai ya buga miki sanda. Manzo Allah ya ce kinaya ne annahu darrabul linnisa, mutum ne mai yawan dukan mata, karki aure shi. Kin ga ashe annabi ya ba da shawara duk mai duka karki aura. Wai wata wai saurayinta ya zo zance ta masa laifi kawai sai ya kai mata duka, sai in buge ki. A a a a a daga zuwa zance ya fara duka, wallahi ku rabu. Allah nake gaya miki. Wai saurayinta ne wai ya zo, wai ai shi mai zuci, to ya za a yi da shi, haka Allah ya yi shi mai zuciya ne, ki je mai zuciya ya je ya nike ki wallahi. Saurayi daga zuwa neman aure har ya kai miki duka? Bai aure ki bai kai miki duka? Ta ce, ya ce mata to karki aure shi. Mu'awiya fa, sai annabi ya ce matsalan Mu'awiya shi kuma talauci, talaka ne, fa innahu su'ulukun la mala la. Me su'uluk? Miskin, mabukaci wanda bai da abinci da zai sha ko ya riƙe iyalinsa. Ta ce to wa zan aura? Sai manzon Allah ya ba shawara ya ce in ki hi Usama, ki auri Usama, yana da ɗan rufin asiri kuma bai da wancan halin, bai da wannan halin. To kin ga ashe yana da kyau mace ta auri wanda yake mai yana da abin da zai yi. Kada wani Ustaz ya zo da kayan gemunsa da ustazancinsa da addininsa, ai mu na Allah ne, mu mun san Allah. Akaram kallah, ko ka san Allah ka nemi kuɗi ka ji. Ba za a yi aure ba ba kuɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Wani ya zo yana ta faɗa aikin banza, muna nan muna ta abin nan shekara nawa ina ta nema a za kaza kaza kaza, an yi aure an ƙi a sa wa mutane lokacin aure. To aiki ba Allah ne yake ba da shi ba? Eh, Allah ne yake bayarwa, ka zauna sai Allah ya kawo. Wata yarinya take cewa ina ku yi haƙuri, duk ina son gyara mana wasu kurakurai, mafahim khati'a. Wata yarinya ta bugo waya, ni wallahi malam ina so a yi wa iyayena nasiha da wa'azi. Iyayen nan na zamani al'amarin su wasu ba su da addini, wallahi tallahi ba su da yadda da kaddara. Bawan Allah ne da yake nema na, mun daɗe muna soyayya da shi, an ɗauki lokaci tun kafin in gama makaranta har na gama makaranta, ya fito ya turo iyayensa, amma babana ya ce wai ba za a yi aure wai saboda bai da aiki. Wai ka je wai malam wai saboda bai da aiki. Na ce a to ba aikin za a yi aure? Sai ta ce a to yanzu malam aikin nawa nawa ne ba su aikin ake zaman auren. Wannan yarinya karama yar zamani soyayya ya kashe ta. Ita soyayyar ce a idan ta ya rufe mata, ba ta tunanin idan ya aure ta ya kai ta gidan nan, da me zaki ci da safe, da me zaki ci da rana, da me zaki ci da daddare, ina za a samu kuɗin gidan haya. Idan kika zo kika ɗauki ciki, yanzu matan yanzu 'yan matan wannan zamani, kina ana aurenta wallahi sati na ɗaya na biyu ta ɗau ciki. Yanda kika san fiwa wata suke sha suke ɗaukan cikin nan, wallahi tallahi.
Wani cewa ko atishawa kai a kusa da ita in ba sa'a ba sai ta ɗauki ciki saboda bala'i. Wai bala'i ko jaraba zan ce kai. Da haka yaya mutum zai zo ya aure bai shirya kula da jariri ba? Ga jariran wannan ƙarshen zamani masu shegen cin kuɗi. Kuɗin da yaro jariri yake ci, wallahi tallahi balagagge ma baya ci. Famfas kada ya ishe ka bala'i, famfas kawai. Da haka Annabi Ismail ya tafi ya je nemo abin da za a ci, daji ya je yana farauta. Sai wani namiji ya zo ya auri mace kawai ya zo kwanta a bacci yana ta birgima akan gado. Azahar ta yi da ƙyar zai tashi ya fita sallah, kullum rai a ɓaci saboda bai da kuɗi. Daman miji in bai da kuɗi ba dole ya ta masifa ba. Shi yasa ina baki shawara, in dai wata ya kai ƙarshe, duk lokacin da wata ya zo tsakiya kusan ƙarshe, to ki bi a hankali da mijinki. Za ki ga yana yawan faɗa, ki mai uzuri, ba salari ne. Allah nake gaya miki, ki lallaba nesa nesa da kin kawo mai abinci kina ba shi, ki ce to zan ɗan je ina da ɗan aiki, ki rabu da shi can ki koma, ya je can ya ƙarata, saboda kina tura kofi da kin zubar da ruwa wallahi sai kai miki jifa. Annabi Ismail ya dawo, yana zuwa sai ce an yi bako a gidan nan. Sai matar ta ce eh. Sai ya ce mata ya yi miki bayani ne? Sai ta ce eh, ya yi bayani. Sai ya ce mata me ya ce? Ya tambaye ni yaya muke ciki, na ba shi labarin mummunan hali da talauci da matsi da muke ciki. Ya ce to. Sai ce ya faɗi wani abu? Sai ta ce eh, ya ce a gaya maka ka canja ƙofar gidanka. Sai ce to, za ka abi Ibrahim, wannan dattijan babana kenan, babana ne Annabi Ibrahim, ina shigowa na ji ƙanshinsa. Allahu akbar. Ya ce kuma ya umarce ni da in sake ki, in sallame ki, ke ce ƙofar gidan, baki dace da ni ba, haɗa kayanki ki tafi. Kuka ne, ba da haƙuri ne, yaya za a yi ne? Take mata ta haɗa kayanta ta fita. Ya je ya sake sabon aure a garin. Muhallin shahid a nan, kin ga gulma, kin ga surutu, kin ga rashin riƙe sirrin miji, kin ga rashin kula da sirrin gida yana kashe aure. A nan abin da nake so na baki shawara shine ki daina zuwa kina yaɗa asirin gidanki. Duk wacce Allah ya jarabe ta da miji marashi ko gidan da suke da ƙarancin abin duniya, to ki rufa kanki asiri kar ƙawayenki su gane. Ballantana ki je ki gaya maƙota. Uwa uba kuma babban laifi shine zuwa a je a shimfiɗa wa iyaye a ta gaya musu matsalolin gida. Duk iyayen da ake zuwa ana gaya musu matsalolin gida ba za su taɓa ganin darajar mai gidanki ba. Kuskuren da kuke yi kenan. Sai ki ga ubanki yana faɗa da mai gidanki, sai ki ga mahaifiyarki tana ƙin mijinki. Ke kika jawo, saboda duk abin da aka miki sai kin je kin faɗa. Ki ga uwarki ta zo gidanki tana shan ƙanshi, tana ta ɓata wa rai. Mai gidanki ya zo gaishe ta, kuna lafiya? Eh, kalau lafiya, alhamdulillah. Ba girmamawa, ba mutuntawa. Yaya mutum zai zo mahaifiyar matarsa ta zo gidansa bata kimanta shi bai ji daɗi. Nan gaba sai ki daina cewa ni fa bana son yawan zirga-zirgar da mamanki take min a gidana, saboda ta zo bata mutunta shi ba. Me ke kika ɓata sunan mai gidanki a gaban uwarki hajiya? To yaya ake yi? Larurar ki ta cikin gida, ki yi ƙoƙari a matsayinki na mace. Shi yasa aka ce ku rinka zuwa makaranta kuna jin wa'azi, ki iya warware matsalolinki na gida ke da kanki da mai gidanki. Inda kowa za ku yi a ɗaki, ku je ku gama da kuwarku, ku rufe ƙofa kar wani ya sani, ku sulhunta. Amma ya miki kaza, kin buga uwarki, ya hana kaza, kin buga uwarki. Wata fa unguwa ta tambaya, ya ce ba za ki je ba, sai ta buga uwarta ta gaya mata. To Allah ya haɗa ki da mara mutunci, sai dai ki haƙuri. Uwarki ta zagi mijinki a gabanki, ta zagi uwar ƴaƴanki, uban ƴaƴanki. Da haka shi yasa da yawa auren ku ba kwa jin daɗin zama, saboda kuna ɗiban asirin gidan kuna faɗa. Yanzu wata mijinta larura ce da shi, ba lafiya, yana da larura, bai da lafiya, bai da wadataccen ƙarfi na namiji, duk ta yaɗa shi a cikin ƙawayenta. Da an ganta ana mata dariya, ana cewa ai wannan ba miji ta aura ba, ɗan uwanta ne mace take aura, saboda surutunki.
Har an fara ba ta shawara, ai sai ki ƙoƙari ki gaya zaki. Yanzu wata mijinta ɗan abin da ya mallaka a duniya duk ya zauna dare cikin dare ya saki jiki ya gaya mata. Tana zuwa ta je ta gaya wa ƙanwarta tana aure a wani gida, sai kawai ka ji labarin sirrin gidanka a wajen mijin ƙanwarka ko mijin yarka, saboda ba ku da sirri. Waye ce ki je ki ɗebi asirin mijin ki faɗa? Shi yasa ni ba na ganin laifin mijin da yake ƙin gaya wa matarsa wani abun wani lokacin, saboda bakin ku bai da kyau, sai kaɗan daga cikin ku. Duk mai gidan da ya tabbatar da matarsa ba ta da riƙe sirri, to ya ɓoye sirrinsa, ka batta kawai ta fama da tuwon masara da miyar kuka. Amma magana ka zauna maganar sirri kar ka gaya mata. Kin je yanzu kin ɗauki asirin mijin kin gaya mahaifiyarki, ita kuma ta gaya ƙanwarta, ƙanwarta je ta gaya wa yarta, ita ma wannan ta je ta gaya kakarku, kakarku ta je ta gaya ƴan uwanta tsofaffi, an je ana ta yaɗawa. Me amfani haka? Sai in abu ya lalace an rasa yanda za a yi shine ake zuwa a gaya wa iyaye. Da haka wani namijin idan ya ji labarin da ya gaya miki ƙarfe 3 dare fa ya gaya miki, daga ke sai shi, ko yayansa bai gaya ba, kawai ya je kawai sai ya ji mata unguwa suna yaɗawa. Ashe baki da tsari ne, ke da kin je gidan yini shikenan ki jefar da hijabi ki saki jiki, an kawo miki shinkafa da miya kin fara ci, sai ki fara watsa asirin mai gidanki, baki da tsari. Da haka wannan shine abu na tara da nake so na gaya muku, kiyaye sirri. Akwai waɗanda hatta sirrin auratayya ba sa iya ɓoyewa. Shimfiɗarsu a kunnen ƙawayensu, shimfiɗar mai gidansu a kunnen kaza ɗinsu. Haba mai wa Allah, wannan ba sifar mace ta ƙwarai ba ne. Ita mace tana da rufe abu, tana da asiri. Yanzu ku inda ba dan Allah ya yi mace ta zama mai asiri ba, ya kamata a haɗa namiji da mace. Yanzu in mace ba ta zama mai sirri ba, ai abu ya zama muni. Babban mutum fa mai mutunci da daraja, in an zo fa ba a ganin zamansa, ba a ganin tashinsa. Ba haka ake ba, in zai zauna, in zai tashi a rufe, ana raka shi, ana kaza kaza ɗinsa. Amma idan ya je wajen matarsa haka yake. An ba da labarin wani malami, babban malami, ana ce da shi wai Shehu Jaha, Qissatu Juha ake cewa. Shehu Jaha in ya zo malami ne, ɗalibai dubu nawa a gabansa, ga rawani, ga alkyabba, ga kaza ga kaza, karatu a yi kaza. In ya zo a rako shi mutum kaza suke rako shi zai zo gida. Amma da sun zo ana zuwa ƙofar gida, shi kaɗai yake shiga gida. To yana da wata mata, matar Shehu Jahannam ba ta kyauta mana ba wallahi. Kaji wala wala ya fara dariya tun yanzu saboda ya san labarin da za a faɗa. To kan wacce ta yi dariya a cikin ku zan faɗa, kowa ta rufe bakinta. Matar Shehu Jaha ta fito za ta tare shi, duk 'yan rakiya almajirai sun tsaya a sauran ƙofar gida. Dama abin da ya faru, wani almajirin sai ya turo wata rana sai ya ce kaza kaza, sai ji matar tana cewa kaza, ce kai da Allah ka natsu, faɗa abin da zaka faɗa, ku ne kuke ganin sa a haka, mu kuma mata yanda muke ganin sa daban ne. Ke malam din zaki ce kaza kaza? Ta ce to ka zo ka shigo gidana wata rana ka makale a wuri kaza ka ga malam din naka yanda nake yi da shi. Duk wani malami da kake gani ka ga yadda matarsa take gigita shi a cikin gida. Nan ce kara yi dariya, ya shiru. Almajirin Shehu Jaha ya shigo gida ya dan makale, matar ta ɓoye shi. Wannan yana malamai suna faɗansa a babin makircin mace. Mace, mace, Allah Allah ka tsare mu. Shi yasa Qur'ani ya ce inna kaida kunna azim. Ai kaidin mata da makircin su mai girma ne. Ta ɓoye almajirin Shehu Jaha a wani guri. Shehu Jaha yana zuwa da rawaninsa da babban riga da alkyabba. Daga nesa ta ce a to, ta ce cire rawanin. Sai Shehu Jaha ya cire. Ta ce ajiye alkyabbar. Sai Shehu Jaha ya ce abin, ta ce so nake ka zo kana rawa ka kana haka kana haka kana. Wallahi ana ba da labari haka Shehu Jaha ya cire babbar riga, ya cire rawani, ya cire alkyabba. Sai ta ce yau da rawa za ka zo. Ita ta taho tana haka tana haka yana haka yana haka har sai suka haɗe gaba ɗaya. Amma fa babban malami ne a waje. Wannan malamai suke cewa tab ai ko lalle mata dole su zama masu sirri.
Idan mace bata rufe asirin mijinta ba, asirin wa za ta zuba rufa? Wata ta ce, ita mata Shehu Jahadin a kisa ake faɗa, sai take cewa yanda yake zuwa muku a haka, mu kuma ba haka yake zuwa mana ba. To yanzu dan Allah wannan kaɗai bai isa ya sa mace ta kiyaye asirin mijinta ba. Wannan almajiri ya tafi yana inna lillahi wa inna ilaihi, ashe malam haka yake? To malam ba laifi yayi ba, ai ana son malam dama ya kyautata wa matarsa ko ya faranta wa matarsa, saboda mata suna zaman gida dole a yi musu me, a yi musu abin da za a ɗauke musu kewa. Shi yasa aka ce annabi yana tsere tsere, ai ba laifi ba ne dan Shehu Jaha yayi wannan. Manzon Allah da kansa, Nana Aisha tace muna rugawa da gudu a gida, a waje yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace da ita da manzon Allah suna ina irin tsere tsere da ake ɗin nan, sai su ruga da gudu. Tace wani lokacin in tsere shi, wani lokacin ya tsere ni, har sai lokacin da girma ya kama ni na yi ƙiba, in ji Nana Aisha, sai na zo kuma yana wuce ni. Amma da lokacin ina yarinya ƙarama, farkon zuwa ta ina budurwa, in ji Aisha, ta ce put nake wuce annabi, muna rugawa kawai zan tafi in bashi. Amma ita ma da ta zauna ta miƙe ƙafa, ha? Ta zauna girma ya kama ta, shekaru ya fara zuwa, sai kuma annabin ya zo yana wuce ta. To ashe mai gida yana yin wasanni a gidansa da shi da matarsa. Idan Allah ya jarrabe ki da miji busasshen miji ke ƙasashe, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Karki yadda ki sabarwa kanki da rayuwa ta kunci a gida. Dole ne duk abin da mai gidanki yake yi ya saman miki lokaci da za ku zauna a gida. Shi yasa ake son gida yalwatacce. Amma irin matsatsun gidan nan ba su da daɗin sha'ani. Ku samu gida mai faɗi da in ta kama za a ruga da gudu a yi ta guje-guje. Ƙwarai kuwa akwai matar da aka ce suna basketball da volleyball a gidanta da mai gidanta. Yan tsegumi suka kawo, yanzu wannan ya halatta? Na ce halacci kai, har da ƙari ma. Ba basketball ba, ko football ne. Wallahi in mai gida ya ce zai hada, zai raba ƙwallo da shi da matansa guda uku ko huɗu, halal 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 wallahi. Su zauna a gida su yi guje-gujen su, yayi gumi sharkaf, ya fi ya je fita bakin titi ya je yana gulmace-gulmace, ko ma a je a zugo shi ya ƙara miki kishiya. Annabi yana wannan. Akwai welfare a gida, akwai sakin fuska a gida, akwai kyautatawa a gida. So a nan gurin ya ku ƴan uwana mata, dole ne a yi haƙuri da zamantakewa na aure da daɗi ko ba daɗi. Mahallin shahid shine wannan mata Annabi Ismail sai ya ce ki tafi. Kin ga ashe gulma yakan sa a kashe miki aure. To ana nan bayan shekaru sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa, Annabi Ismail ya sake sabon aure. Da ya dawo sai ya shiga gidan, har yanzu bai sauka akan dokin shi ba. Ya yi musallama ya ce ina mai gidanki? Aka ci rashin sa'a kuma Annabi Ismail ya daɗa tafiya farautar dai, an tafi nema. Namiji sai da nema ba zama. Ya ce ina mai gidanku? Ta ce ya tafi daji. Yaya halin da kuke ciki? Sai ta ce nahnu bi khairin walhamdulillah. Suna fa cikin matsin, babu abincin da za a ci ma babu. Sai ta ce muna cikin alheri alhamdulillah. Yaya kaza? Ta ce a komai alhamdulillah. Ba damuwa. Ta ce alhamdulillah yana ƙoƙari. Yanzu haka ma ya tafi ƙoƙarin, ya tafi ya je nemo mana abin da za mu ci. Ba ku da matsala? Ta ce ba matsala. Yayi duk tambayoyin da zai Annabi Ibrahim, matan nan wallahi bata fitar da wani sirri marar daɗi ta gaya masa ba, ko bata san fa waye ba. To haka ake so ki daina zuwa ƙawayenki suna bugun cikinki kina faɗan asirin mai gidanki, suna bugun cikinki kina faɗan asirin gidanki. Akwai wanda in an rena ta ƙawaye sai su haɗu biyu uku a zo gidanta a sha hira a samu sirri, su ta dukan cikinki, su ci abinci a gidanki kyauta, kuma ki ɗebi sirri ki gaya musu. Ƙawayen wannan zamani da ba su da amana, da yawan su ne ma suke su ga wallanka su ga bayanka. Wata ma zuwa za ta yi ta kashe miki aurenki,
Ta aure mijin.
Ta aure mijin. Ke kina nan kin yaye baki ya kakai ya kakai kina ta zuba. Sai ya ce mata to ki gaya masa idan ya dawo ki ce da shi ya riƙe ƙofar gidansa. Yare ne na manyan mutane annabawa, ba fitowa fili ya ce mai ce mata kaza ba. Ta ce mun gode, ta yi masa, ta gyara masa gashinsa, ta gyara mai kafa, ta karkaɗe masa ƙura, Ta yi masa duk hidima da za ta yi masa. Ya juya kawai ya tafi yana kan doki. Tsohuwar rayuwa, shekaru aru-aru, wannan fa a Makka aka yi wannan abu. Yana dawowa sai sake jin ƙanshin mahaifinsa. Sai ya ce wa matarsa, an yi baƙo a gidan nan? Sai ta ce an yi baƙo. Ya gaya miki wani abu? Ta ce eh, ƙwarai kuwa, ya tambaye ni wani hali muke ciki. Wannan amarya kenan sabuwa. Kin ji ko? Duk matar da ta je gidan wani ta tarar wata ta fita, ke kuma kin zo, wallahi ya kamata ki bincike me ya fidda ita. Mutuwa ta yi? To sai ki shirya, ke ma fa za ki iya mutuwa ki bar gidan nan. A'a, ba mutuwa ta yi ba, sakin ta yayi. To sai ki bincika me ta yi ya sake ta, dan kar ki zo ki maimaita wannan laifin. Ki zo ki tarar da wata ta fita a gida, ki zo ki miƙe ƙafa kina rashin hankali. Dan haka matan nan ta san Annabi Ismail yana da wata mata ya sallame ta. Da haka da ta shigo sai ta shigo da shiri, ba za ta maimaita kuskuren da ‘yar uwarta ta maimaita ba. Sai ta ce masa, ya tambaye mu halin da muke ciki, na ce masa alhamdulillah muna cikin godiyar Allah. Duk tambayoyin da zai mun na ce masa alhamdulillah, ni ban gaya masa wani abu nake ba. To me ya ce miki? Sai ta ce ya ce in gaya maka ka riƙe ƙofar gidanka. Sai ya ce da ita, zaka abi Ibrahim, wannan mutumin babana ne Annabi Ibrahim, kuma ya umarce ni in ci gaba da riƙe ki hannu bibbiyu. Haba, baka ga murna a fuskan matan nan ba, baka ga farin ciki a fuskan matan nan ba. To a nan gurin ashe ku faɗi alheri akan gidanku, ku faɗi albarka akan aurenku, shi yafi akan ku faɗi sharri. Da yawa zawarawa sun yi kuskure sun kashe aurensu saboda rashin riƙe bakinsu. Gidansu ya shiga kasuwa, gidansu ya shiga cikin ƙawaye. Abu na kusan ƙarshe da zan tsaya a kai shine kurakuran da kuke aikatawa a gidaje, shine mu'amala da wayoyi. Abu na 10 kenan. Zan cika ce matsalar alaƙarki da surukanki da wannan mu'amalar ku da wayoyi. Jama'a mata, ku sani wannan waya larura ce ta sa ake riƙe ta, don ki kira ko ki saurari wa'azi ko karatu ko ki karɓi saƙo. Amma da mijinki sai miki waya, ba ya baki lasisi ba ne nake ta neman maza da wayarki, ba ya baki lasisi ba ne nake je ki ta shiga cikin shafuffuka na rashin mutunci, rashin kirki, na zubar da daraja da kima. Duk matar da ta yi amfani da wayarta wajen sabon Allah, to ina tausaya mata mutuwar aurenta ta dalilin waya, don ko waya ta kashe aure a ƙasar Hausa bila adadin. Ana kuka da ku akan kun fi mai da hankali akan wayar ku dangane tarbiyyar 'ya'yanku. Wayar ku ta fi ɗaukar lokacin ku akan tsayawa ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Wayar ku ta fi muhimmanci a wajen ku sama da kulawa da mazajenku. Mutum zai dawo gida cikin gajiya, yana buƙatar kulawan matarsa, amma wallahi matarsa she is busy chatting, busy chatting, ta shagaltu tana danne-danne. Da haka da yawa daga cikin mazan su ma in sun zo sai su ɗauko tasu suna chatawa, ita tana chatawa, shi ma yana chatawa, ba ruwan kowa da kowa. Ki zo ki ba mijinki abinci da waya a hannunki kina dubawa. Ki zauna ki hira da mijinki ba ki yi, kin fi hira da wayarki. Da waɗanda suka jarabtu da kayan kallo, mai gida ya dana salamu alaikum assalamu alaikum, tana kallon wani fim ko tana kallon wani shiri ko ta saka wani kaset bata gama kallonsa ba, ba za ta saurari mai gidanta ba. Wannan waya, inda mazajenku suna bincika abin da kuke a cikin wayoyinku, da yawa da sai aurenku ya mutu. Ƙulla alaƙa da ƙawayen banza a cikin waya,
Da abokanan banza.
Ƙulla alaƙa da abokanai na banza, abokanai maƙiya, abokanan da za su ziga ki ki yi wa mijinki fanɗara. Kuna da group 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 da wulaƙanta kai duka ana yi a cikin wannan wayar. Za ki tsaya ki kwalliya ki kwaɓe kwalliyar da ba za ki yi wa mai gidanki ba, Kwaɓewa kuke yi, mun sani ana gaya mana. Mace za ta kwaɓe, ta gyara gashinta, ta ɗauki hoton bayanta, ta ɗauki hoton gashinta, ta ɗauki hoton ƙeyarta, ta ɗauki hoton bakinta. Wata ma haka za ka yi da bakin haka fas ta ɗauki hoton, kuma wallahi wani za ta aikawa. Wata mata ta min waya take gaya min, malam, na ji wa'azinka da kake akan mata, amma akwai abin da baka sani ba. Na ce, a dama akwai abin da ban sani ba da yawa. Ta ce, to wallahi duk inda ka haɗu da mata ka gaya musu ƙaryarsu, wallahi suna da group group da suke da shi a WhatsApp. Malam, group ɗin wasu ba su ganuwa. Ta ce kuma ni ina ba da shawara duk wani mai gida ya rinka bincika wayar matarsa, ya nuna masa, ta nuna masa group ɗinta da take yi na WhatsApp. Ta ce malam, akwai group ɗin matan da kwaɓewa ake tsirara. Mace ta ɗauki hoton kanta tana mata aure ta tura wa ƙawaye, wai a duba mata shape, a duba mata yanayin jikinta, a duba mata bakinta ya yi faɗi ko ya yi siriri, a duba mata hancinta ya yi tsawo ko ya matse ko ya yi fankamau, a duba mata wane ne, a duba mata idanta ko tsufa ya fara kama ta, ya za ta gyara. Saboda akwai masu gyaran jiki, akwai mayukan da ake shafawa, akwai abubuwan da ake ci, akwai abubuwan da ake mu'amala da su. Wallahi tallahi akwai wanda hatta ƙirjinsu suna ɗaukan hoto su haska. Yaya za ki yi? Waɗanne mayuka za ki rinka amfani da shi wajen gyara mamanki? Yaya za ki shafa? Me za ki shafa? Me za ki amfani? Me za ki rinka ci? Yanzu Allah ya halatta miki wannan ki bayyana tsiraicin ki aikawa mata? Wata ta ɗauki ƙashin wuyanta ta tura. Kin ci amanar mai gidanki, kin ci amanar Allah, kuma kin wulaƙanta kanki, kuma sai 'ya'yanki sun yi. Da maganganu na batsa. Akwai group ɗin da zaki ga wai wasu mata wai ki san kanki, kowace mace ta san kanta, zuwa ake ana batsa. Ga yanda za ki yi in kin yi kaza, ki yi kaza. Ba zan iya faɗan kalmomin ba, ba zan iya ba. Sai mace kaga ta zo makaranta da hijabi da niƙabi kamar wata kanwar mala'ika Jibrilu, amma shaidani ya ce a cikin hijabi, ba kamewa. To wannan janibi ne. Duk mu'amalar da za ku yi da 'yan uwanku mata, ku yi mu'amalar da ya dace a shari'a. Ba mu hana mace ta je ta shiga group ɗin da za a koya mata ya za ta gyara jikinta, ya za ta yi kwalliya ba, ba mu hana ba. Don kowane namiji yana son matarsa ta mai ado da kwalliya, kuma wannan shine rayuwarku. Yaya ake nuna ƙunshi, yaya ake nuna kitso, yaya ake nuna kaza, wannan duk ba laifi ba ne. Ku shiga a nuna muku kala kala, different varieties na kitso, different varieties na ainihin wato ƙunshi, yaya ake kaza, yaya ake, yaushe ya kamata ki yanke farce, yaushe ya kamata ki aski, yaushe ya kamata ki kaza. Wannan ba laifi a babin shawarwari a rinka baku, amma batsa da bayyana tsiraici la ya juzu. Wannan gaba ta farko kenan akan waya. Abu na biyu akan waya shine karɓan munanan shawarwari daga ƙawaye ko daga wasu ƙungiyoyi na mata da ba san su suwaye ba. Haka kawai wata mace sai ta zauna a gida ta buɗe WhatsApp group, wai tana bawa wai mata shawara, wai ita ce mai gyaran gida, mai gyara mata shawara. Ita kanta fa mutumiyar banza ce. Wallahi azimu akwai wanda muka sani sun buɗe group ɗin suna bawa mata shawara, amma su kansu mutanen banza ne, ba na ƙwarai ba ne. Wannan group ɗin mace za ta ɗebi matsalolinta na gida gaba ɗaya ta je ta faɗe shi da voice a group, wai ƙawaye su ji su ba ta shawara. Ke da ke da Ƙur'ani, ke da ke da hadisi, ke da ke da malaminki na islamiyya, kina sauraron wa'azi. Idan wani abu ne rikice miki na rayuwa, ki samu wata babbar mace ki tambaye ta ta baki shawara. Idan al'amari ne na rayuwar aure, ki tambayi malamin addini ki ce masa ga yadda za a yi. Malaman ku iyayen ku ne. Amma ki zo ki voice, ki tura voice ɗinki ya shiga duniya, baki san adadin suwaye suke group ɗin ba. Wallahi tallahi malam, sai mace ta zauna ana ta dannawa ana ba ta shawara. Ai namiji ba dan goyo ba ne, in ya miki rashin mutunci ki masa, to nan ne za ku daidaita. Haka ba ake faɗa. Ai duk matar da ta tsaya miji yana janta a ƙasa ta ƙyale shi, ba ta yi masa kaza ba, to shikenan ta jawo kanta bala'i da wulakanci. Ai namijin zamani ki in ya taka ki, ki taka shi. Idan ya miki rashin mutunci, ki masa rashin mutunci a miya, wai a miyarsa ya gani. Kuna yi wa maza azaba a miya. Idan ya miki ba daidai ba, ya neme ki ya rasa. Idan ya miki ba daidai ba, ya kasa ganin haƙorinki, ki yi sati 2 bai ga haƙorinki ba. Idan ya miki ba daidai ba, Da kin kawo mai abinci ki tafi ɗakin ki sa kwaɗo ki rufe. Wallahi akramakallahu malam, wallahi ashe kun kawo min shayi ma ni an na manta wallahi. Kai wannan sanyi malam, ku bar ruwa in sha, saboda mutanen nan sai an sha ruwa a kansu wallahi.
Malam kawo mai. Allah ya saka da alheri.
Akwai wanda yake tana ba da shawara cewa wani ne yake gaya mun malam, ya ce wallahi akramakallahu zan je na dawo, iyalina matarsa sai tarar abinci dai bata sa masa ba.
It's okay. Yeah, it's okay.
Ciyaman ne kamun wani kayan daɗi da safen nan na buga nake ta shan ruwa wallahi. Gashi nan wasu kafofi ne haka haka da wasu kwakwanci haka da wani roma-roma haka. Ba ku ga da ƙarfin murya ta zo ba? Na karya ne mai kyau, wata mata ce ta yi abinci mai lafiyayye, shi yasa kuga na yi wa'azi akan iya abinci. Ai kyan namiji daman an masa ƙoto ya fito yana ta shan ruwa. In kin ga mai gida yana fitowa da mota da ruwa a mota, to matarsa ta gyara shi. Amma duk wanda aka bashi ruwa ya ce kai baran sha ba, to an bashi da yunwa ne. Malam da ya dawo ya ce yakan dawo, ku ji wannan da kyau, inda mai hali irin wannan ta gyara. Ya ce wallahi tallahi malam dawowa nake in zo ina ta bugawa matata ta buɗe ƙofa, wallahi ba ta buɗe ba. Dan me yasa za ka yi dare? Ka je inda ka je kai daren, ni ba zan buɗe ba. Yana hajiya dan Allah ki buɗe, ina abinci na? Tace baka san hanyar kicin ɗin ba ne? To yaya maganar ta zo ta tarbe shi da daddare? Ya ce wallahi azimu zuwa nake ina roƙonta Allah annabi, ba za ta buɗe ba. An koya mata ne a irin wannan group ɗin, wai miji ya miki ba daidai ba ki ja shi a ƙasa. Shine ya zo yana mun fatawa, yanzu ya zai da wannan mata? Na ce kana da magani ya fi dubu. Ka dawo gida, shukran, ka dawo gida ka buga wa matarka ƙofa, ta shiga ɗakinta, ba za ta baka abincin da za ka ci ba da daddare, ba za ta zauna ta saurare ka ba, kuma ta mai da wannan abin al'ada, ba wai rana ɗaya rana biyu ba, kuma lafiyar ta ƙalau. Kuma ya buga mata ƙofa tana magana da shi, tana ciki ta ƙi ta buɗe ƙofa, kuma har yanzu tana zama a matsayin matarka. Na ce kai ga dama, na ce ka koma gida ka haɗa ta kurin. Idan kai kana da wani kuskure da kake yi ka gaya mata ka yi laifi za ka gyara, ta gyara. Idan ku ta ƙi ta gyara, ka ce mata tafi gidansu. In ta zo sai ta je ta rufe wa babanta ƙofa, ba shikenan ba? Ai aure na ra'ayi ne. Yaushe namiji zai ɗauki ƙaskanci da wulakanci? Ya ce fa daidai da alaƙa ta aure fa sai ya zo ya tsuguna a ƙofa yana dan girman Allah ki taimake ni. Wallahi wannan labarin ina gaya muku wato baka da baka wani yake gaya mu. Sai ya haɗa ta Allah annabi ya yi magiya, kuma ta ja masa kunne in mata ya ce to kar ka sake kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuma duk yana daga cikin ƙungiyoyin da kuke shiga na mata a wayoyinku da suke baku shawarwari marasa kyau. Abu na ƙarshe akan wannan gaba shine mu'amala da maza a cikin waya. Bincike ya tabbatar mana da yanzu mata sai ki ga matar aure amma tana da saurayinta na waya. Wallahi har wacce take da 'ya'ya balagaggu ta aurar da su, wallahi a cikin ku sai wanda Allah ya shiryar, amma tana da boyfriend. Wai haka ake cewa, wai boyfriend. What is boyfriend? Yaro ne matashi za ta rinka soyayya da shi, hirar soyayya. An sha kama ku. Ga mijinta miskini ba ta kula shi, amma yaron nan zai wanka ya turo mata hotonsa ta gani ta ji daɗi, ita ma ta yi kwalliya ta tattoshe abin da za ta tattoshe ta tura masa. Ita take tura mai kuɗin data. Kuna soyayya da wasu, da waɗanda kuma suke soyayya da mazajen wasu. Allah ya isa. Kina aure kina soyayya da mijin wani, ha'inci. Akwai wanda ya kama matarsa tana soyayya da abokinsa. Na ce to wai wannan ya zama dole a hana abokanan zuwa gidajen mana, tunda abin ya zama bala'i. Ba kowane aboki ne ake yarda da shi a amintu da shi ba a yau, a kai shi gida, wallahi wani abokin sai ya aure maka matarka. Manzon Allah fa a hadisi ya faɗa fa, hatta ƙanin miji fa, ƙanin miji da ɗan gidan baffa, da ƙanin miji da ɗan gidan baffa yana shiga gidan mace.
Manzo Allah ya ce alhamu almaut, alhamu almautu, kanin miji ɗan gidan baffa yana shiga gidan mutum, almautu mutuwa kenan.
Mutuwa.
Ma'ana barnar da zai yi kamar mutuwa ne in ta shigo gida, barnar da za ta yi. Idan har ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, annabi ya ja maka kunne a kansa dangane da iyalinka, saboda ana jin tsoron ku mata. To ya kamata mace ta ha'inci mijinta tana alaƙa da wasu mazaje? Wani cewa yayi wai idan ta tashi za ta yi mai wulaƙanci,